Labarun duniya da farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar Hezbollah ta gode wa mahukuntan Iran. Shugaban Chadi Mohamed Idris Deby ya koma Chadi bayan ziyararsa a jamhuriyar Nijar. Shugaba Donald Trump na Amurka zai karɓi baƙuncin Vladimir Putin a gobe Juma'a a jihar Alaska da ke Amurka. Isra'ila ta kashe fitaccen ɗan jarida a yankin Zirin Gaza. Ƙasashen duniya sun sanar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya inda suka buƙaci kafa ƙasar Falasɗinu. Yanzu kuma ga cikakkunsu. Shugaban Chadi Mohamed Idris Deby ya koma zuwa ƙasarsa biyo bayan ziyarar da ya kai jamhuriyar Nijar. Ƙasashen biyu ba su bayyana me ziyarar ta ƙunsa ba, sai dai masana harkokin diflomasiyya na ƙasa da ƙasa sun bayyana cewa ziyarar Mohamed Idris Deby wani babban ginshiƙi ne na kawo wa ƙasashen guda biyu ci gaba, inda suka bayyana cewa jamhuriyar Nijar da Chadi maƙwabta ne wanda gwamnatin Faransa ta yi musu mulkin mallaka. A nasu ɓangaren sojojin da suka kifar da gwamnatin jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa ziyarar Mohamed Idris Deby a jamhuriyar Nijar wani babban ci gaba ne a lokacin da jamhuriyar Nijar ke cikin wani yanayi a ƙarƙashin gwamnatin Mohamed Bazoum, wanda sojoji suka kifar a shekarar 2023 ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani. Babban ginshiƙi ne da zai kawo wa jamhuriyar Nijar ci gaba ta hanyar diflomasiyya da zuba hannayen jari a ƙasashen guda biyu. Shugaban ƙungiyar Hezbollah Na'im Qassem ya gode wa gwamnatin Tehran bisa goyon baya da take ba wa ƙungiyar da makamai domin yaƙar Isra'ila. Ya ƙara da cewa muddin gwamnatin Lebanon ta yi wani gargaɗi wanda zai kawo wa ƙungiyar tsaiko, za su fito su nuna ƙin amincewa da matakin gwamnatin. Shugaban Amurka Donald Trump zai gana da Vladimir Putin na Rasha a jihar Alaska da ke Amurka don tattauna yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a Ukraine. Masana dai sun bayyana cewa wannan ziyarar ta farko da Vladimir Putin na Rasha zai kai zuwa Amurka ita ce ziyara ta farko da tun bayan hawan shugaban Amurka Donald Trump a watan Janairun bana. Ƙarshen labaran duniyar kenan.